Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi ya ja yaƙi na Khaybar. Aka tahi aka buga, aka buga, aka yi gumurzu, ba a ci nasara ba, a buɗe Khaybar ba. Bayan ya dawo washe gari, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ja yaƙi. Aka tahi aka buga, aka buga, aka yi gumurzu, gari ya ƙi shigowa, ba a yi nasara ba. An ka koma dawowa. Da subahin cikin dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'udiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah, yana son manzon Allah, sannan kuma Allah na so ne, manzon Allah na so ne. Yace gobe zan ba shi tuta, ma'ana shi zai ci garin nan. Sahiya ta waye, Sayyidina Umar ya ce aka kwana ana ta, ban taɓa jin ina son shugabanci ba in ba ran nan ba, wani abu wanda an na shugabanci in ba ran nan ba. Yace ran nan ba a yi bacci ba, babatan nasu ya duku na ana ta kaya kaya kaya. Waɗannan wato qualities waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yana son manzon Allah ko wani na yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah na so ne, manzon Allah na so ne. Subhanallah, miza ba ƙaramin abu ba ne mallan. Aka gari ya waye, aka yi sallar subaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo tuta. An ka kawo tuta, an ka to an yi cirko cirko, an ka kafa idanu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali ibn Abi Talib? Subhanallah. Aka diba dama, hagu, gaba da baya, babu shi. Aka ce ya Rasulullah, innahu yashtaki ainihi, bai da lahiya, idanu ne ka ciwo. Shi bai ma wurin fa, duk rage magana aka yi, shi bai ma wurin. Sai ce a tai a kawo shi, a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya taho radiyallahu ta'ala anhu. Annabi ya ba shi tuta, ya ce mai, ya yi mai tohi ga ijiya, mi ya karanta, sai an karanta ko ba a karanta babu, kawai dai Annabi ya yi tohi, ijiya ta warke. Sallallahu alaihi wasallama ya ba shi tuta, ya ce da yanzu ka tahi, kada ka jiyo har sai ka isa Khaibara. To cewa gada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya waiwayo, shikenan wata he kenan fa, in bi ne za ka yi, bi ne ɗaya za ka yi, ya ce ya riga ya hita yaƙin nan. To sai ya tsaya ce ya Rasulullahi, da na zo in hor musu in yi ta kashin su ko kuwa a za a yi? Ya ce a'a, ka fara kiransu ga addini. Wai kamar ma Annabi ya nuna mai an ma buɗe birnin har an shiga, eh, kamar an buɗe birnin ma an shiga. Ka kira su ga addini, in sun karɓa to, in ba su karɓa ba ka kira su ga jizya, in sun karɓa, in ba su karɓa ba to sannan a yaƙe su. To ciwon da an kai bai ko wayo ba, haka yake tsaye yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi ya ce kai ya waiwayo, don haka bai jiyowa. Da yatta haka sai ya tuno, ya ce to har musu zan? Ya ce a'a. Bai waiwayo ba, amma sadda ya wannan magana saboda cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu ka ce wannan ita ce jeshul umara, saboda ita ce aka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ka ce a wannan kissa so biyu ta abu, akwai ta wannan gazotun mutata din, sannan akwai wadda ba ta gazotun mutata ba. Na'am, na'am. Sannan wannan yana nuna lalle tare ake da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ya ce Bilal ya yi kiran sallah. Bilal ko duk inda Annabi yake yana nan, shine ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shine ladanin manzo Allah. In za a tafi su wannan aka bari ni sunan mawaƙin nan gwara wanga Abdullahi ibn Ummi Maktumin, ladanin manzon Allah makahon nan, shi aka bari da sauran mutane ko an taɓa ba shi riƙon Madina. To wannan cewa Bilal na cikin wurin.